Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yayi sake kashi na 10. Can wurin 2 na dare Sadiq ya tashi tare da zama saman bed yana kallon Mufida wadda take baccinta cikin kwanciyar hankali. Ido ya zuba mata yana kallon ta, sam ya rasa abin da yake damun shi a cikin waɗannan kwanakin. Jikin shi ya bashi akwai wani abu da zai faru, amma bai san ko mene ba. Kallon Mufida kawai yake tare da sanya hannun shi kan cikinta yana shafa bebin shi. Lokaci ɗaya kuma wasu hawaye masu zafin gaske suka fara zubo masa daga idanun shi, wanda ya rasa hawayen meye. Ya daɗe a haka sosai, duk idanun shi sun yi ja, kanshi ya ɗauki wani irin ciwo. Tashi yayi da ƙyar ya shiga bathroom, alwala yayi ya ɗaura tare da fitowa. Prayer mat ya shimfiɗa ya fara nafila. Bayan ya gama sai ya fara yin addu'a na neman gafarar Ubangiji akan ya yafe mishi zunubin shi tare da addu'ar Allah ya sauƙi Mufida lafiya. Bai tashi daga nan ba sai da ya ji kiran sallar asuba, sai da ya raka'atul fijir sannan ya tashi ya tashi Mufida ya tafi masallaci. Jikin shi gaba ɗaya ba ƙarfi haka yake ji. Tunda ya dawo daga masallaci wani bacci ne ya ɗauke shi mai daɗi har Mufida ta kammala haɗa breakfast, ta gyara ko'ina, ta yi wanka, amma bai tashi ba. Zama ta yi a falo tare da faɗawa tunani, tana mai mamakin yadda Sadiq ya koma, gaba ɗaya ya canza mata. Na farko ya sake mata wani irin kyau da kwarjini, na biyu kuma gaba ɗaya ya yi sanyi sosai, duk da Sadiq daman akwai shi da sanyi, amma na yanzu ya fi na da. Tana yawan farkawa a bacci ta gan shi yana kallon ta ko yana shafa mata ciki. Magana yanzu bata dame shi ba, abinci ma baya iya ci sosai. Abin yana ɗaure mata kai tare da damuwa. Ta yi mishi tambaya ko wani abin yana damun shi, sai ya ce ba komai. Ƙarshe idan ta dame shi da tambaya sai ya fara neman gafararta tare da saƙon zancen mutuwan nan, sai ta fara kuka, sai kuma ya hau rarrashinta. Wani lokacin kuma sai ya zuba mata ido yana kallon ta duk inda ta yi akan idanun shi, duk sai ta bi ta tsargu. Ƙarar wayarta ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. Hannu ta sa ta goge hawayen da suka zubo mata, sannan ta ɗauki wayar. Umma ta ce bayan sun gaisa tare da yin hira ta tsawon mintuna 15 ne ta ajiye wayar tare da kallon agogo ta har ƙarfe 10 ta yi Sadiq bai fito ba. Gashi kuma yau akwai aiki. Tashi ta yi tare da nufar bedroom ɗin shi. Tura ƙofar ta yi tare da shiga. Lokacin ɗaya Mufida ta zaro ido tare da furta "Sadiq" da ƙarfi tukunna ta ƙarasa wajen da yake kwance kan bed yana murƙususu kamar macen da take naƙuda. Cikin sauri ta hau kan bed ɗin tare da janyo shi jikinta tana jijjiga shi. Cikin kuka take cewa, "Sadiq, me yake damun ka? Tashi ka faɗa min please." Ya buɗe baki zai magana amma ya kasa, sai wasu hawaye masu zafi da suka zubo mashi. A gigice da firgita Mufida ta yunƙura za ta tashi don ta je ta faɗa wa su Mommy, amma sai ya riƙe ta ƙam yana yi mata wani irin kallo wanda ya tsurar da Mufida. Ta kusan fara naƙudar tashin hankali saboda yanda ta ji ɗan cikinta yana wani irin juyawa. Lokaci ɗaya mara ta ɗauki ciwo. Cikin wata murya ta ji Sadiq ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "My wife, kada ki sanar da su Mommy, hankalinsu zai tashi. Cikina ne yake ciwo, kira min Muhammad ya duba ni." Cikin sauri jikinta na rawa Mufida ta ɗauki wayar shi ta lalubo namba ɗin Muhammad, sai ta kirawo shi sau biyu bai ɗauka ba, sai a na ukun ya ɗauka yana cewa, "Sorry babban yaya, ina room ɗin patient ina duba." Kafin ya ƙarasa faɗi ya ji muryar Mufida cikin kuka tana cewa, "Muhammad, don Allah kai sauri ka zo, Sadiq ba shi da lafiya." Cikin tashin hankali ya ce, "Me ya same shi? Ni dai kai sauri ka zo please, ina tsoro." Ta ƙarasa faɗi tana shashsheƙar kuka. Da sauri ya ce, "Ki yi haƙuri Mufida, ga ni nan zuwa yanzu." Yana gama faɗin haka ya katse wayar, hankalin shi a tashe ya shiga mota ya taho, yayin da Mufida kuma ta ci gaba da kuka sosai ganin yadda Sadiq yake shan wahala. Lokaci ɗaya ya fara jan wani numfashi da ya ƙara ruɗe Mufida. Cikin 'yan mintuna Dr. Muhammad ya ƙaraso. Saboda tsabar sauri a wajen gate ya yi parking ya shigo gidan don ba zai iya jiran mai gadi ya buɗe gate ba. Kai tsaye part ɗin Sadiq ya nufa cikin sauri, da sallama ya shiga amma ba a amsa mishi ba. Sai da ya kira wayar Sadiq ya faɗa wa Mufida ya ƙaraso yana falo. Cikin sauri ta fito ta tarar da shi a tsaye, ta jagorance shi har cikin bedroom ɗin. Ba ɓata lokaci Dr. Muhammad ya fara duba Sadiq cikin ƙwarewa. Bayan mintuna da ba su gaza 30 ba ya gama duba Sadiq, drip ya sanya mashi tare da yi mashi allurar bacci.
Bai daɗe ba kuwa bacci ya ɗauke shi, sai lokacin hankalin Mufida ya fara kwanciya ganin ya samu bacci. Falo suka dawo, Mufida zama ta yi tare da cewa, "Doctor, me yake damun mijina?" Shi ma Dr. Muhammad zama yayi tare da kallonta ya ce, "A gaskiya yanzu ba zan iya taƙaice maki abin da yake damun shi ba. Dole sai mun je hospital, akwai scanning ɗin da za mu yi." Nan hankalin Mufida ya sake tashi sosai, ta fara kuka. Rarrashinta ya fara yi, sai da ya ga ta ɗan samu nutsuwa tukunna ya ce, "Idan ya farka zuwa anjima ku same ni a asibiti. Su Momi sun sani?" Girgiza kai Mufida ta ce, "Ya faɗa min kada na sanar masu saboda za su shiga damuwa." Ɗan shiru ya fuskar shi ɗauke da damuwa kafin ya ce, "Okay, yanzu ya za a yi kenan? Dan gaskiya yau ina son a kai shi hospital." "Zan kawo shi, doctor, da kaina idan ya tashi." "Yawwa, kin kyauta." Daga haka suka yi sallama ya tafi. Mufida ta zube kan kujera tare da zabga tagumi tana tunani. Ta ɗan jima da haka kafin ta ji cikinta yana murɗawa. A take ta fahimci yunwa take ji. Kicin ta shiga ta haɗa tea a cup ta sha, sannan ta dawo ɗakin. Har yanzu Sadiq bacci yake. Kallo ɗaya za ka yi mashi ka san ba ƙaramin wahala ya sha ba, duk da ya daɗa ramewa. Zama ta yi kusa da shi ta riƙe mishi hannu tana murzawa a hankali. Sai wajen la'asar Sadiq ya farka, da Mufida ya fara haɗa ido. Murmushi suka sakar wa junansu. Cikin jin daɗi Mufida ta ce, "Sannu Sadiq, ya kake jin jiki?" Murmushin yaƙe ya yi don shi kaɗai ya san abin da yake ji a jikin shi. Hannunta ya riƙo tare da cewa, "My wife, kwantar da hankalinki, jikina da sauƙi. Ya lafiyar baby na? Da fatan kin ba shi kulawa." Da kai ta yi mishi alamar eh. Taimaka mishi ta yi ya yi wanka, ko abinci ya kasa ci sai coffee ya sha. Tukunna suka tafi asibiti. Mufida ce take driving, Sadiq na gefenta, hannun shi ɗaya a gefen cikin shi ya lumshe ido. Da haka har suka ƙarasa asibitin. Bayan Mufida ta yi parking ne ta fito tare da buɗewa Sadiq ƙofar motar, ita ta taimaka mashi ya fito tukunna ta rufe. Tana riƙe da shi suka ƙarasa cikin asibitin, kai tsaye ofis ɗin Muhammad suka nufa. Sai da Mufida ta yi knocking, Muhammad da ke zaune kan kujera ya ce, "Yes, come in." Nan Mufida ta tura ƙofar suka shiga. Ganin su ne ya sa Muhammad miƙewa da sauri ya taimaka wa Sadiq ya zauna tukunna ita ma ta zauna. "Babban yaya, jikin naka?" Cikin yaƙe Sadiq ya ce, "Jiki da sauƙi, Muhammad." Nan babu ɓata lokaci Dr. Muhammad da wani likitan daban suka shigar da Sadiq room ɗin scanning. Mufida tana zaune a gefe da yake kwance hannunta cikin nashi suna kallon komai da ake ta cikin na'urar kwamfuta ɗin. Sun ɗauki tsawon mintuna 40 zuwa 50 suna scanning ɗin. Bayan sun gama suka koma ɓangaren yin test ɗin fitsari da kuma na jini. Har zuwa lokacin da aka kammala haɗa result gaba ɗaya. Lokacin da Dr. Muhammad ya duba dukkan result ɗin, sai da wani gumi ya yanko mashi sakamakon ganin abin da yake damun Sadiq. Tuni idanun shi sun yi ja kamar zai yi kuka, hankalin shi ya yi matuƙar tashi, yana tunanin ta yadda zai sanar da wannan hargitsatsen labarin. Sam ya kasa ɗaga kanshi ya kalli Sadiq da Mufida. Ganin yadda ya koma ya sa Sadiq yin murmushi ya ce, "Muhammad, lafiya kuwa? Me ke faruwa? Ka faɗa min please." Cikin wani irin yanayi ya zuba wa Sadiq ido, gaba ɗaya Mufida ta gama tsorata, jikinta har rawa yake. Shi kuma Sadiq cikin tashin hankali ya kalle shi ya ce, "Ka faɗa min me ke faruwa? Ka faɗa min ciwon da yake damuna. Na san ciwo ne ya yi worst da yawa ko?" Da sauri Dr. Muhammad ya ɗago kanshi ya kalle shi cikin mamaki abin da ya ce. Lumshe ido ya yi tare da cije leɓen shi saboda yanda cikin shi yake mashi ciwo. Sai da ya ɗan lafa sannan ya kamo hannun Mufida ya riƙe gam tare da cewa, "Ki yi haƙuri my wife, na rufe miki ban sanar da ke wani abu ba wanda bana son tashin hankalinki shi yasa." Kallon Dr. Muhammad ya yi tare da juyowa ya ci gaba da kallon Mufida, wadda gaba ɗaya hankalinta ya yi masifar tashi jin abin da Sadiq yake faɗa. "Ba wani abu ne na rufe maki ba, ina da ciwon hanta tun kafin na aure ki. Na kasance ina yawan fama da ciwon ciki sosai. Ganin haka sai na yanke shawarar zuwa ganin likita a ƙasar London. A nan yake faɗa min ciwon hanta ne ya kama ni, har sai da suka yi min aiki a can." Gaba ɗaya kallon shi suke da idanunsu da ya firfito na tsabar kiɗima. Duniyar tunani Mufida ta faɗa, don akwai wani lokacin da tana zaune gefen bed ya fito daga wanka ɗaure da towel, tana cikin shirya shi ta ga wani siririn yanka a gefen sama, sai ya yi mata kama da operation bai amma a gefen cikin shi.
Har tana tambayar shi menene wannan, sai yake faɗa mata yana ƙarami ne ya taɓa jin ciwo a wajen. Maganar da Sadiq ya ci gaba da yi ita ta dawo da ita daga duniyar tunaninta. Ban faɗa wa su Mommy da Daddy ba saboda kada su ɗaga hankalinsu su shiga damuwa, balle uwa uba ɗan uwana, rabin jikina Musaddiq. Bana jure ganin shi cikin damuwa, shi yasa na ɓoye masu. Saura kaɗan Musaddiq ya gane dan ya kama ni da magunguna, sai na wayance da na abokina ne. Da ƙyar ya yarda da hakan, dan har ya so duba ni, na nuna mishi ɓacin raina, shine ya haƙura. Bayan na warke na ci gaba da zuwa ganin likita, ina karɓar magani. Daga ƙarshe da na ga na samu sauƙi sai na watsar da zuwa ganin likita kwata-kwata. Sai kwanan nan na fara jin ciwon ya dawo min, amma na kasa tafiya ganin doctor saboda bana son na yi nesa da Mufida. Ƙara riƙo hannun Mufida yayi cikin sanyin murya ya ci gaba da cewa, yi haƙuri my wife, tashin hankalin ku ne bana so, shi yasa ban faɗa muku ba, ki yafe min don Allah. Wani kukan tausayin Sadiq ya kama ta, ta faɗa jikin shi tare da sakin kuka mai ban tausayi. Haƙuri da rarrashi Sadiq kawai yake. Dr. Muhammad ko hawaye ne kawai suke zuba a idanun shi. Yanzu ta ina zai fara faɗa wa su Mommy labarin nan? Dukka 'ya'ya biyu Allah ya ba su duniya, kowannensu ya jarabce shi da ciwo babba. Musaddiq ciwon shi na zuciya, Sadiq kuma ciwon hanta. Ciwon ya gama cin ƙarfin shi sosai, ta ina zai fara? Hawaye kawai yake yi yana kallon Sadiq, kanshi na wani irin juyawa. Da ƙyar Sadiq ya rarrashi Mufida ta yi shiru, amma still tana jikin shi, sai faman ajiyar zuciya take saukewa. Kallon Muhammad ɗin Sadiq yayi, ganin ya zuba mishi ido yana kallon shi, ga hawayen da yake ya sa shi sakin murmushi tare da cewa, haba Muhammad, ai ba kuka ya kamata ka yi ba. Sanar da ni na je last stage ko? Wasu hawaye masu ɗumi suka fara zuba, ya ci gaba da kallon Muhammad, shi ma Sadiq dai daurewa kawai yake yi. Ga ciwo yana ji shi sosai, ga tashin hankalin Mufida. Sun daɗe a haka kafin Muhammad ya buɗe bakin shi cikin rawar murya ya ce, I'm sorry to say, babban yaya, gaskiya ciwon ka ya kai matakin ƙarshe. Kasa ƙarasa faɗa yayi saboda kukan da ya kubce mashi. Mufida ma sai ta fashe da kuka ganin likita guda yana gurzar kuka ya haɗa kai da tebul ɗin da ke gaban shi. Dafa mishi kafaɗa Sadiq yayi tare da cewa, be a man, haba Muhammad, kamar ba likita ba, ni daman jikina yana bani ba zan yi tsawon rai ba, dan ni kaɗai na san me nake ji. Ina roƙon Allah kafin na mutu na ga ɗan da Mufida za ta haifa min. Wannan shi kaɗai ne burina. Da ƙarfi Mufida ta tashi tare da faɗin, stop it Sadiq, kafin kuma ta rushe da wani kuka ta zube ƙasa tare da riƙe ƙafafun shi tana cewa, ba za ka mutu ba Sadiq, za mu rayu tare da kai har abadan. Zan haifa maka yaran da kake so da yawa, ka cika wa su Mommy burinsu na ganin jikoki da yawa. Zan mutu Sadiq idan ka mutu, ina son ka, ba zan iya rayuwa ba kai ba. Kamo ta yayi tare da zaunar da ita, shi ma idanun shi duk sun ciko da hawaye. Cikin muryar rarrashi Sadiq ya ce, ki yi haƙuri Mufida, mutuwa tana kan kowa, idan lokaci ya yi, ni na san ciwon nan ba na tashi ba. Kafin ya ƙarasa faɗi Mufida ta damƙe bakin shi. Cikin kuka tana girgiza kai ta ce, ka yi shiru Sadiq, don Allah na roƙe ka, ka daina waɗannan maganganun, suna rikita ni, hankalina yana tashi sosai. Cikin murmushin yaƙe ya ce, okay, shikenan, na bari my wife. Kallon shi take ko ƙifta idanunta ba ta yi, tana ganin idan ta ƙifta idon kafin ta buɗe Sadiq ya mutu. Dan sai yanzu ta ji wani masifaffen son Sadiq yana ratsa jijiya da zuciyar jikinta. Bata san tana mishi wannan son ba sai sosai haka sai yanzu. Shi kuma Dr. Muhammad kasa ƙarasa magana yayi, sai ajiyar zuciya da yake saukewa akai-akai. Suna cikin haka ciwon ciki ya daɗa tasarwa Sadiq irin yanda yake yi kamar numfashinsa zai ɗauke. Tuni suka ruɗe. Kuka sosai Mufida take tana riƙe shi. Da gudu Muhammad ya miƙe ya je ya kira wasu likitocin biyu, suka ɗauki Sadiq suka shigar da shi wani ɗaki. Da gudu Mufida ta zo za ta shiga, ɗayan likitan ya rufe ƙofan, wata nurse ce ta janye Mufida zuwa cikin ofis ɗin Dr. Muhammad tana rarrashin ta, don Muhammad shi ma kasa ce mata komai yayi. Da ƙyar ta nutsu ta daina kukan. Ta kira Momi tana faɗa mata cikin kuka. A matuƙar firgice Momi ta taho asibitin bayan ta sanar da Daddy. Kusan tare suka shigo asibitin da Momi da Daddy. Ofis ɗin Muhammad suka tarar da Mufida tana sharɓar kuka wiwi. Gaba ɗaya sai suka daɗa tsurewa ganin yadda Mufida ta koma lokaci ɗaya.
Gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta. Janyo ta jikinta Mommy ta yi tana rarrashi, duk da ita ma daurewa take. Daddy kuwa tagumi ya zabga, shi kaɗai ya san yadda yake ji a zuciyar shi. Wajen awa 2 suka yi kan Sadiq tukunna ya fara dawowa cikin hayyacin shi. Yana numfashi da taimakon oxygen tube. Special room suka kai shi tare da sanya mishi drip. Bacci yake saboda allurar da suka yi mishi. Kallo ɗaya zaka mishi ka tausaya mishi, yayi wani irin ramewa sosai. Da ƙyar Muhammad ya iya yi wa su Mommy bayanin halin da Sadiq yake ciki, don Mufida ta kasa magana. Ba ƙaramin ruɗewa da gigicewa suka yi ba waɗannan bayin Allah. Jagab Mommy ta zube kan kujera tana kuka sosai. Daddy kuwa idanun shi ne suka yi ja saboda daurewa kawai yake yi, saboda shi ne namiji mai rarrashin Mommy da Mufida. Don kuwa Dr. Muhammad guduwa yayi daga ofis ɗin don ba zai iya ci gaba da kallon kayan tausayi ba, don zuciyar shi za ta iya bugawa. Har dare yayi Sadiq bai farka ba. Daddy ya ce Mommy da Mufida su koma gida, shi zai kwana da shi da Dr. Muhammad. Da ƙyar ya shawo kansu suka yarda. Ko da suka je gida, ko ta kan abinci ba su nema ba. Ƙarshe Mufida a bedroom ɗin Mommy ta kwana. Ko rintsawa ba su yi ba. Sallah kawai suke yi suna nema Sadiq samun lafiya. Har gari ya waye babu wanda ya rintsa a cikinsu. Ƙarfe 8 suka yi gaggawar yin wanka. Simple gown suka sa kamar haɗin baki. Mufida da Mommy suka sanya hijab. Komai ba su shafa ba saboda tashin hankali. Abincin da 'yan aiki suka yi na breakfast suka ɗauka tare da tafiya asibitin. Sai ganin su Daddy yayi kawai sun shigo room ɗin. Komawa gida yayi Daddy don ya samu yayi wanka shi ma. Kamar yadda suka bar shi haka suka dawo suka gan shi, ko motsi baya yi. Abinda zai ankarar da mutum yana da rai, bugawar zuciyar shi da numfashin da yake yi ta oxygen tube. Da ƙyar Mommy ta lallaɓa Mufida ta ɗan sha tea. Gaba ɗaya bata jin daɗin bakinta da jikinta. Bata taɓa riskar kanta a irin wannan tashin hankalin ba. Tuni ta kirawo ya Umar ta sanar mashi abin da yake faruwa. Ummanta da abbanta duk ta faɗa musu. Hankalinsu a tashe suka taho asibitin su ma. Yini guda suka yi a asibitin. Umman Mufida ta taho musu da abinci na rana. Har zuwa dare suka tafi Sadiq bai tashi ba. Ai kuwa Mufida ta tubure ba za ta tafi ba, a nan za ta kwana. Dole aka ƙyale ta. Mommy da Daddy suka tafi gida. Gaba ɗaya jikinsu a sanyaye. Haka Mufida ta zauna akan kujera tana kallon Sadiq, hannunta yana riƙe da hannun shi wanda ba a sa mishi drip ba. Addu'a kawai take yi a cikin zuciyarta, Allah ya tashi kafaɗar mijinta. Tsakanin jiya da yau duk Mufida ta fita a hayyacinta. Gaba ɗaya ta zama wata iri, ta rame saboda rashin cin abinci da samun abinci. Babu kwanciyar hankali a tare da ita. Ga tsohon ciki ya yi mata nauyi a jikinta. Komai dauriya take saboda ita kaɗai ta san me take ji. Tana nan zaune ta jingina da jikin kujerar, wani bacci ne ya ɗauke ta mai nauyi saboda rashin samun bacci da bata yi ba jiya. Sai gabanin asuba Sadiq ya farka. Lokacin da ya buɗe idanun shi akan Mufida ya sauke su. Bacci take, amma da ganin baccin ka san ba na jin daɗi ba ne. Hannu yake ƙoƙarin cirewa daga na Mufida don ya cire oxygen tube ɗin da yake hancin shi. Motsin da yake yi ne da hannun shi ya farkar da Mufida daga baccin da take. Da sauri ta matso kusa da shi tare da cewa, "Sadiq, sannu, ka farka? Ya kake jin jikin naka? Bari na kira Muhammad." Gaba ɗaya ta ruɗe, ta ma rasa me za ta yi mashi. Shi kuma kallon ta yake yi. Wasu hawayen tausayin Mufida ne yake zubo mashi. Jikinta na rawa ta ɗauki waya, har wayar tana sulluɓewa daga hannunta saboda yanda jikinta yake rawa. Dr. Muhammad ta kira, cikin rawar murya take sanar da shi cewa ya Sadiq ya farka yanzu. Bai ce komai ba ya kashe wayar tare da fita daga ofis ɗin da gudu ya nufo room ɗin da yake yana cikin hospital ɗin. Da sauri ya tura ƙofar room ɗin, nan ya ƙaraso kusa da gadon da Sadiq yake. "Alhamdulillah, babban yaya, sannu," cewar Sadiq kenan. Nan ya cire mashi drip da oxygen tube ɗin tare da ƙara duba shi. Tukunna ya juyo ya kalli Mufida ya ce, "Yanzu ki taimaka mishi yayi wanka, ya ɗan ci wani abun." Gyaɗa kai Mufida ta yi tare da taimakawa Sadiq ya tashi zaune. Shi kuwa Muhammad ya fita daga room ɗin. Sai da ta shiga toilet ta haɗa mishi ruwa tukunna ta fito. Ta riƙe shi suka shiga toilet ɗin. Wanka yayi tare da yin brush da alwala suka fito daga toilet ɗin. Nan ta shirya shi kaya marasa nauyi, sannan a nutse ya tashi ya fara rama sallolin da ake bin shi. Bayan ya idar ne ya zauna kan abin sallah ya jingina bayan shi da gadon. Idanun shi a lumshe. Tea Mufida ta haɗa mishi cikin cup ta bashi, da ƙyar ya sha rabin cup ɗin. Ya ce mata ya ƙoshi. Nan ta fara lallaɓa shi da ya sha, amma ƙarshe sai ya janyo ta jikin shi yana Bata ragowar tea ɗin yana cewa, ke ma na ga alama ba kya son bawa baby na abinci, za mu ɓata fa. Na yi miki hukunci da ƙin yi miki magana na tsawon saƙon 5. Dariya ya bata saboda yanda ya yi maganar, amma sai ta murmusa kawai. Shi ma murmushin ya yi, daman abin da yake son gani kenan akan fuskarta. A yi min afuwa, idan kai min wannan hukuncin ai kuka zan ta yi maka har sai ka haƙura ka janye. Hannun shi ya sa ya ja tsinin hancinta tare da cewa, na faɗa ne kawai my wife, ba zan iya fushi da ke ba. Ina son ki da yawa, amma na san zan tafi na bar ki. Hannunta ya kamo tare da ci gaba da cewa, ki yafe min Mufida idan na ɓata miki rai a zaman mu, kuma ga amanar baby na nan, ki kula da shi. Ina son ki ba shi irin tarbiyyar da su Umma suka baki. Na san ba zan yi nadamar kasancewar shi a hannunki ba. Mace ko namiji, duk wanda Allah ya ba mu. Dan ina godiya ga Allah da ya bani ke matsayin mata Mufida. Ina son ki yi min alƙawari idan na mutu zaki. Bai kai ga ƙarasa faɗin abin da yake so ya faɗa ba, Mufida ta sa hannu ta toshe mishi bakin shi. Tana kuka sosai, cikin muryar kuka tana cewa, ba na son waɗannan maganganun Sadiq, suna ɗaga min hankali. Ai cuta ba mutuwa ba ce, ni na san za ka samu sauƙi insha Allahu, za mu rayu tare. Kukan da take ne ya tashi hankalin Sadiq sosai, tuni ya fara rarrashin ta har ya samu ta yi shiru da ƙyar. Hannun shi ya sa saman cikinta yana taɓawa yana mai addu'ar Allah ya sa kafin ya mutu ya ga bebin shi. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryen.